Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na nawa? Kashi na 58.
Haka yake.
Idan ba a manta ba, shirin nan yana da asali. Sha muka yi Bukhari, Muslim, waɗanda suka rubuta su ba su yi tare da Annabi ba, ba sahabbai ba ne, ba tabi'ai ba ne, kuma ba Allah ya ba su umarni ya ce ku rubuta ba.
Ƙwarai ko.
Haka kawai niyya suka yi suka rubuta. Muka ce to littafin Allah ne, za a ce duk abin da ke ciki gaskiya ne, amma in dai dan adam ya yi tsari, dole sai an samu kuskure.
Tabbas.
Masu ƙarya suna ko suka bugi ƙasa suka ce duk abin da ke ciki gaskiya ne, suka ce shi ma wahayi ne. Muka ce to muku za mu zaro ƙarya guda 100 ciki.
100.
Don haka kowace ƙarya kuma sai mun gwada ayar da ta ƙaryata.
Gaskiya ne.
Ko kuma tun da kun ce suna fassara aya ne, muka ce to ku kawo ayoyin da suka fassara. Shi yasa yau muna hadisi 58, shiri na 58 a cikin 100.
Ƙwarai ko.
Hadisin yau.
Na'am.
Ɗauko mana Sahihul Bukhari.
To.
Miƙo shi, a daga shi sama, Malam Bishir kwamfuta. Gashi Sahihul Bukhari, almujalladu thani kenan, hadisi na 3372.
To.
Shi abin da yake magana, ka san Annabi Yusuf ya yi zaman kurkuku lokacin da wasu mata suka take totur, suka ce sai shi Annabi Yusuf ɗin nan ya ba su haɗin kai ya yi barna da su. Shi kuma Annabi Yusuf ya ƙi. Su kuma suka jajirce akan lallai lallai sai hakan ta faru. Ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'u.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
وإلا تصرف.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Ya ce Allah, da a ce in karkata zuwa wurin waɗannan mata in yi aikin fasikanci da su, gara ma in yi zaman kurkuku.
To.
Hatta kai ga Annabi Yusuf ya je ya yi zaman kurkuku tare da wasu samari guda biyu, suka yi mafarki, ya fassara musu mafarki, ya ce ɗaya kwanan shi ne zai kare, ɗaya kuma zai koma kan aikin shi. A'a, ya ce in ka je ka tuna ni wajen sarki.
Ƙwarai ko.
Hakan ta faru kuwa, bai ƙara tuna ba sai da shi sarki ya wani irin mafarki aka gaza fassara shi. Wannan mutum da aka yi mafassarar mafarki Annabi Yusuf ya yi masa a kurkuku, ya ce ku aike ni, ni ina da masanin mafarki, zai iya fassarawa, in zo in baku labari. Ya ce fa arsiluni, ku aike ni. Da aka aike shi ya je ya samo wannan fassarar mafarki ya dawo. Sarki ya yi mamaki, ya ce to ina wannan mai ilimi yake wanda ya fassara wannan mafarki, ga fassara ta tafi daidai? Ya ce yana can kurkuku, dan kurkuku ne, yana canza nema a kurkuku. Sarki ya aika ya ce a kira man dan kurkuku ɗin nan. Wa qala al malikutu ne be.
وقال الملك ائتوني به.
Sai sarki ya ce ku je ku zo man da dan kurkukun nan. Annabi Yusuf yana kurkuku, aka aika aka ce ya zo. To wanda ya daɗe ya yi shekaru bid'u maduna ashara kenan, ƙasa da 10, daga 9 abin da ya baya adadin shekarun da yake nan.
Haka.
Yau sai gashi da yana cewa ma a tuna da shi, amma sai sarki ya aika ya ce ya zo, ana kiran shi.
To.
Kaga ai dan kurkuku kamata ya zo cikin murna.
Ƙwarai kuwa.
To mi Annabi Yusuf yayi? Falamma ja'ahu.
فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن.
Ya isa. Falamma ja'ahu rasul, lokacin da dan saƙon ya zo, maimakon ya tashi ya biyo shi, sai ya ce a qadarji ila rabbika, je ka gaya ma ubangijin gidanka, fas'alu, ka tambaye su, ma balun niswati lati qattana aydiyahunna, ya zancen waɗannan matan waɗanda suke cewa sai na yi wannan fasadi tare da su, da in hita ya zama akwai sauran wannan maganar, gare in ƙare rayuwata a kurkuku, don haka ba zan fita ba.
To.
Ce fas'alu, ba zan hita ba sai an je an tambayo ya labarin su. To wai a wannan labarin ba jarumta ce Annabi Yusuf yayi ba?
Jarumta ce.
Jarumta ce. To bari ka ji hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari akan wannan magana. A cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladu sani, hadisi na 3372, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, akan wannan magana sai ya ce wai Annabi Muhammad ya ce walau labistu fi sijni tula ma labisa Yusuf, wai da a ce ni ne Annabi Muhammad na zauna tsawon zaman nan da ne a kurkuku kamar yadda Annabi Yusuf ya zanna, la'ajabtu da'iya, da mutumin nan yana zuwa kawai ni biyo shi zan yi. To tambayar da zan yi a nan, shin me kake nuna mana? Kana nuna cewa Annabi Yusuf, kana so ka nuna ya fi manzon Allah jarumta? To wannan ƙaryata Qur'ani ne, saboda da kurkuku da kogon dutse ina yafi wuyar zama?
Kogon dutse ya fi wuya.
Ƙwarai ko.
To Annabi Muhammad sun zauna kogon dutse da shi da abokin shi, amma shi ya riƙa lallamin abokin.
Ƙwarai ko.
Kuma a kogon dutse suke.
Gaskiya ne.
An yi wannan abun ko ba a yi ba? Illa tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه.
فأنزل الله. Ya isa. Allah ce illa tansuruhu, in ba ku taimaki manzon Allah ba, faqad nasarahu Allah, ai Allah ya taimake shi. A yaushe? Idza kharajahu allazina kafaru thaniya sunaini, lokacin da kafirai suka fidda shi suna su biyu, yana na biyun biyu da shi da abokin shi. Iz huma fil ghari, lokacin da suke cikin kogo, kafirai suka kore su suka shige wannan kogon. Iz yaqulu li sahibihi, ka tuna lokacin da yake gaya wa abokin shi, la tahzan, kakkai bakin ciki, kakka damu, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. To wanda yake cikin kurkuku ya zama shi cikin kurkuku da wanda ke kogon dutse. Gashi Annabi Muhammad a kogon dutse ne, amma shi ke lallamin abokin tafiya.
Ƙwarai ko.
Kuma nan ka ce wai da shi ne yayi wannan zaman kurkukun, da mai kiran nan ya zo ya ce wai da biyo shi kawai zai yi. Ƙaryata wannan ayan ne.
Gaskiya ne.
Kuma mu Allah ya gaya mana la nufarriqu baina ahad.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Kai mumini ba rarrabawa tsakaninka da manzi. Kowane manzo manzon Allah ne, wajibinka ne ka mutunta shi, ka darata shi. Saboda haka ba muna so mu kushe ma Annabi Yusuf mu ce inda ya zaman kurkuku bai yi ƙoƙari ba. Muna so da ya kakka kushe manzon Allah, shi muke so.
Gaskiya ne, haka yake.
Ka gane karatun? Ba so muke mu kushe ma Annabi Yusuf mu ce bai yi ƙoƙari ba. Annabi Yusuf ai ƙoƙarin shi ne ma nan Allah ya gwada, don an ce ya hito daga kurkukun ya ce a'a.
Ƙwarai ko.
Ya ce shi sai an ji labarin matan nan, in sun fasa wannan aniyar sannan ya fito. Ba jarumta ba ce yayi?
Jarumta ce.
To yanzu ya zaka kuma dalilin wannan jarumtan mu kuma ka kushe mana Annabi Muhammad?
Bai yiwa.
Bayan mu kuma Allah ya bamu labarin a kogo ya zauna ma, amma bai yi raki ba.
Ƙwarai ko, ba abin da babu a kogo ko.
Kogo ka kowace irin komi za a iya samu a ciki.
Ƙwarai.
Sannan kuma alaramma, da ka je wannan kogon ma na Hira, dan duk yawace yawace na ƙuruciya da yarinta da sadda aka yarinta, kashe kadangaru, langa, tsalle, bugo, shalle, duk abin da ka san an yi, in tabbatar maka ban taɓa jin wuya irin zuwa da na yi kogon Hira ba. Ina tabbatar maka. Da muka tafi zuwa kogon Hiran nan, wani dattijo ne muka tafi da shi, ya kai dan shekara 70. Ina gani na saurayi majiyin ƙarfi, amma wallahi shi ke jira na. Shi yake lallami na, yana cewa in ƙara daurewa. Da muka samu muka hito da kyal, muka samu muka iso gida, ya kawo min irin malam a tashi a canza kaya mana a huɗu. Na ce ai nan lumfashi kaɗai zan iya yi a duniya, lumfashi shi ma dan ya zama man dole. Na ce in ka ga na ƙara motsi da in gari ya waye. To ka tuna an bi manzo Allah ya je ya shiga wannan wurin, amma shi ke lallamin abokin shi. Nan kuma ka zo ka bani labari ka riƙa ce mani wai ya ce inda shi ne da wannan mutumin ya zo dawowa zai yi. Saboda haka rishin sanin Qur'ani ne. Alqur'ani duk inda ya har ya kare, wallahi bai taba faɗin gazawan manzon Allah ba.
Gaskiya ne.
Alqur'ani dai wani wuri ya ɗan yi kushe ko ya faɗi gazawa ta manzon Allah ba a taɓa ba. Nan kuma abun da aka kawo a hadisan nan gazawa ne.
Gazawa ne.
Domin Annabi Yusuf jarumta yayi, ya ce shi ba zai taho daga kurkukun nan ba sai an binciki matan nan shin sun fasa. Wai sai aka ce manzon Allah ya ce cikin wannan Sahihul Bukhari mujalladi na 2 hadisi na 3372, wai sai aka ce manzon Allah ya ce walau labistu fi sijni, da a ce ni ne na zauna a cikin kurkukun nan ɗula ma labisa Yusuf, gwargwadon tsayin daɗewar da Annabi Yusuf ya ce la ajabtu da'iya, da sai na ansa wannan kiran, da an kira ni take kawai tahowa zan yi. To sai muka ga aya manzo Allah ya zanna cikin kogo ma, izhuma fil ghari, amma iz yaqulu li sahibihi, shi yazo yana gayawa abokin zamansa na kogon nan, yana cewa la tahzan, kakkai bakin ciki, kakka damu, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu.
Ƙwarai ku.
Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, Allah ya sabkan masa shi ma abokin da natsuwa, ya natsu, abun ya zo ya wuce.
Ƙwarai ku.
Saboda haka ƙaryata Qur'ani ne.
Gaskiya ne.
Mu aje wannan.
Na'am.
Alaramma.
Alhaji.
Yahaya Masussuka yana da tambaya dangane da waɗanda suke zuwa suna musuluntar da Kiristoci.
Na'am.
Tambaya ce, amma don Allah kar ai kuka. Tambaya ce kaɗai, amsa kawai za a bada.
Gaskiya ne.
Waɗanda suke tafiya suna musuluntar da Kiristoci, suna ba su kalmar shahada.
To tunda ana zuwa ana ba su kalmar shahada ne, mu ɗin nan ma wurin ku kafirai ne, haka yan ɗariƙa ma wurin ku kafirai ne. To kuna zuwa kuna ba da musulunci na ƙarya sunna, kuna ba da kalmar shahada. To yanzu mu ma muna so ku musuluntar da mu. In za a musuluntar da mu, mu kuma wace kalma ce za a ba mu?
Gaskiya ne.
Shine tambayar da ke akwai.
Ƙwarai ko.
Mu duka dai da mu masu bin Qur'ani da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa, a wurin ku duka kafirai ne. Amma bari mu tuna maku ma in kun mance inda kuka kafirta mu.
Haka yake.
Voice ne guda biyar, masu social media kak ku raba su. Kowane voice guda ɗaya ku bar shi inda yake, ku jera su ƙwara biyar, nan ne ma'anar za ta fita. Farko, kak ku ce ai yan bana bakwai ne, samari ne ke kafirta mutane, banda tsofi. Daga kan babanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi zan ɗauko maganar, dan shi ya ce gara Kirista ma da ɗan ɗariƙa. Haka ya ce. Ga voice na farko, ku saurara ku ji. Shine nake so in ji mu kuma wace kalma za a bamu, dan bai kamata ku je ku yi ta musulunta da Kiristoci mu ku ƙyale mu ba, bayan kuma gaba ɗayan mu kafirai ne a wurin ku. Laihimi muka yi mu ba za ku zo ku musulunta da mu ba? Saboda haka ku gaya mana kuma wace kalma ce za ku bamu. Su dai kalmar shahada ake ba su, to mu kuma tun da dama muna yin ta, wace kalma ce za a bamu?
Gare ku yan ɗariƙa kullum.
Eh, yan ɗariƙa kullum sai sun yi ta. Bari mu fara ji dai tukun daga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Voice biyar ne, kakku raba su yan social media. Bismillah.
To daga wannan hukunci za ku iya ganewa ba ma Kirista da ɗan ɗariƙa. Da nan kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa. Ba shi ne shirki ba? Kun gane?
Kun ji na ɗaya ko? To sai mu je na biyu, dan ku ce ai yara ne ke irin wannan abun, ƙuruciya ce. A'a, daga sama muka ɗauko ta, haka karatun ya zo dama can, da haka aka yaɗa shi a ƙasa. Sai mu yi gaba.
Yanzu 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba su ce su musulmai ne, ba sa sallah, me sunansu? Kafirai. In baka yarda da kafircinsu ba, kai ma kafiri ne. Duk wanda bai yarda da kafircin kafiri ba, kafiri ne. Ko musulunci wasa ne? Ba da wasa ake addini ba. Tauhidi kenan. Wani ya ce wai an shige wannan wa'azin ka ci.
Kun ji wannan na biyu ko? To mu yi gaba, sai mu je kuma wajen 'yan Shi'a su ma mu ji me matsayin su a wurin ku.
Tsinannu munafukan Allah. Duk wanda ya ce dan Shi'a musulmi ne, shi tsinanne ne kuma munafukin Allah fasiki. In dai kana da ilimi ka ce ma dan Shi'a musulmi, da ilimin ka kai ma kafuri kake.
Kun ji wannan ko? Wannan shine na nawa? Na uku kenan. Sai mu je na huɗu, sai a zo kanmu mu kuma a ji mu ma miye matsayin mu.
Dan Qur'ani yuna kafiri ne, arni ne, zindiki ne. In ya mutu ba a mishi sallah ba, a sa mishi likafani ba, a binne shi makabartar musulmi.
Wasu suka arne ne, kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba kuma talla musulunci yake ba. Wannan Qur'anin da yake karantawa, jama'a da yawa suna guduwa da ita.
To kun ji hukuncin mu ɗaya da waɗannan, su kuma bari ka ji Kiristoci da masu matsayin su, ai kun sani ko a wurin.
Kai ko da uwarka ta durkusa ta aihi Kirista, in kai musulmi ne, ba kai ba shi, ba soyayya tsakanin. Haramun ne ka so shi a zuciyarka, haramun ne ka taimake shi, saboda musulunci ya raba ku. Ina fata mun gane.
To abin da muke so mu gane shine, tun da yanzu su waɗannan gabaki ɗaya mu ɗinnan a wurin ku kafirai ne, ku masu ƙarya sunna, haka kuma 'yan ɗariƙa su ma kafirai ne a wurin ku, haka 'yan Shi'a duka kafirai ne, ga kuma Kiristoci. To yanzu su Kiristoci tun da ana ba su kalmar shahada, abun nan in dai gaske ne nake so, to mu wace kalma aka tanada wadda za a bamu in an zo musuluntar da mu? Ina masu musuluntar da Kiristoci? Ya kamata su ma Kiristoci in an zo tallata masu musulunci su riƙa tambaya, shin wannan musuluncin da aka kawo mana na Lakurawa ne ko musulunci ne na Allah da Annabi na zaman lafiya irin na Annabi Muhammad?
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ya kamata dan ka a shaƙa ma mutum guba.
Kwarai ko.
Ya kamata sai ya tambaya ji, shin musuluncin nan da kuka kawo mana, kun zo ku ba mu kalmar shahada, to wani kalan musulunci ne? A buɗa shi mu ji, na Lakurawa ne ko musulunci ne na zaman lafiya irin na Annabi Muhammad?
Gaskiya ne.
Saboda haka don Allah roƙon da nake yi tambaya ce, kada a yi kuka. Shi kuka shine na hana, amma zagi ban hana ba. Zagi duk wanda ka iya duniya, don Allah, wallahi ni a social media in ne kwana 3 ban ga sabon zagi da aka yi mani ba, ban jin daɗi, saboda na san akwai wata gaskiya da na ɓoye ban faɗi ba. Tun da dai aka gaya wa manzo Allah bakan magana, wallahi tallahi uwata ma da ta haifan da mahaifina, tun da suka kai ni makarantar Qur'ani, dama sun san an zage ni.
Kwarai ko.
Tunda wanda ya zo da Qur'ani, Annabi Muhammad, an zage ko ba zage shi ba?
An zage shi.
Saboda haka ni idan ne kwana 3 ban ga sabon zagi ba, ban jin daɗi. Da haka shi zagi duk wanda ya, saboda duk wanda na rusa ma shago, shin don Allah idan bai zage ni ba, ga min wanda zai zaga?
Wallahi gaskiya ne.
Sai dai in dama ba zagi duniya, amma in dai ya zama ga wanda ya rusa maka shago, wa zaka zaga ba shi ba duniya?
Dole ne.
Da haka zagi shi na yafe duk wanda ya, amma tambaya banda kuka, roƙon da nake mutum da dan Allah kai ya kuka. Kawai a gaya mani mu yanzu wace kalma za a bamu da mu da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a, tun da dai gashi na kunna muku duk kun ce mu kafirai ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba wai magana mu kafirai ba, wanda ma bai yadda mu kafirai ba ne an ce shi ma kafiri ne.
Haka yake. Haka ne.
To tambaya shi ne, mu yanzu mu ma muna son a taimake mu a bamu kalmar shahada nan mu musulunta, wace iri za a bamu? Ita dai kalmar shahada dama muna yi, karatun Qur'ani kuma dama mun haddace shi.
Gaskiya ne.
To yanzu musuluntar da mu muke so a yi, mine ne za a bamu na musulunci? Sallah kuma dama muna yi.
Ƙwarai kuwa.
To kalmar musulunci wadda za a musuluntar da mu ita muke roƙo a gaya mana ita, a shigar da 'yan ɗariƙa musulunci, a shigar da mu masu bin Ƙur'ani musulunci, a shigar da 'yan shi'a musulunci, sai mu ji wace kalma za a bamu a taimake mu da ita. Ko kafirtawa gangance mu aka yi mana? Cikin addinin musulunci akwai wasa?
A'a.
To tun daga farkon ɗauko karatun nan fa, tun daga wanda ya kawo da'awai muka ɗauko lissafin nan har zuwa yanzu, sun yadda cewa mu ɗin nan kafirai ne, da mu da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a. Gashi ƙarar sun kafirta mu. Shine nake so yanzu mu kuma muna so mu musulunta, kan mu je gaban Allah a matsayin kafirai. A zo a bamu kalma, wacce ce za a bamu?
Gaskiya ne.
Banda kuka, kawai amsa. Ni roƙon da nake, ka za abin da yasa kan mutane su riƙa ganin banda imani. Misali mutum ya zo yana kuka cikin matan shi da 'ya'yan shi, su gan shi yana kuka, kaga ai za a ga kamar banda tausayi ina sa mutane kuka. Amma in dan zagi, wallahi ban jin komai.
Gaskiya ne.
Amma ni ba abin da na sa dokar kuka, in ka san kana da saurin kuka, ka tsallako jallayi don Allah. Eh, sai wanda ya san bai da saurin kuka. In ka san kana saurin kuka, da Allah ka tsallako. Amma in dan zagi da ashar, wannan ba komi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Duk abin da ka san dai ɗabi'a ka ce, to wanda ka bashi musulunci ka koya mai wannan abu. To tambaye shi ne, shin yanzu wace kalma ce za a bamu? Ita ce tambayar kadai mu muke neman ansar ta. Alaramma.
Alhaji.
Mu gangara wurin masu tambaya.
To, minti 4 ya rage.
Mu hara da kai.
To, minti 4 ya rage.
Minti 4 ya rage ko? To, mu hara da kai to.
To, malami na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da dare."
Na'am. Na'am.
Barka da wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi.
Wa alaikum salam.
Ya ce sunana
Yawa, ka riƙe waya, za mu dawo kanka.
Mai magana Lurwani Abbas, mutumin Fandogari ne.
Na'am, Fandogari, garin
Garin su ta Allah. Ya ce, "Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi da kai da sauran al'ummarka.
Na'am.
Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya."
Na'am.
To, gaisuwa ce ya miƙo malam.
To muna godiya. Dan uwa, bismillah, da wa muke magana, daga ina?
Eh, kana magana da Mustapha Macina daga jihar Yobe.
To Macina, ya Yobe?
Allah lafiya kalau malam.
To alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Ya karatu malam?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya mangara kuma?
Gashi na ana ta bugawa.
A ta malam. Ni malam na ce ina da tambaya.
To bismillah, bismillah.
Eh, ina da tambaya akan wai jingina.
Na'am.
Kaman a ƙauye haka da ake yi, ana cewa idan an baka jinginar gona, wai ba dama ka mai da kuɗi. Ka noma kai.
Ba dama ka noma.
Kaman saboda kaman za a baka gona ka ba da kuɗi kuma, amma an ce wai in ka noma ba kyau.
Yadda abin yake, ita jingina gaba ɗayanta yarjejeniya ce. Farko idan za ka ansa, misali gona ce, sai ya zama za ka anshi jingina kuma an yi sharaɗi za ka noma, domin dama shi abin jingina ba amfani ake yi da shi ba. Farihanun ɗin nan jingina abun ake yi. Kamar yanzu misali, sai mutum ya anshi buhun dawa jingina ko buhun gero ko buhun masara. Ka anshi buhun masara jingina, sai aka riƙa ma tuwo na rabin tiya rabin tiya. Radda aka zo ansa, za a same shi?
A'a, ba sa.
Sai dai a tadda buhu.
Ba sa.
To Yawa, to ita gona abin da suke lura da shi cewa in ana noma ta tana rage kwari.
Eh, dai a tadda buhu.
To amma shi kuma wani in ya san ba zai noma ba, dan mi zai anshe ta jingina? Dama wani ya ansa ne don nomawan. To sai ya zama an fita zargi, kawai an yi yarjejeniya. Shi yana son kuɗi, eh, zan anshi gonar ka jingina kuma zan noma. Shikenan, magana ya riga ya ƙare, kun yi da sharaɗi. Dama an taradin minkum, yarjejeniya ce a tsakaninku.
A To ya malam, Allah sassaka wallahi.
To amin. Allah ya ƙara nasara, a gaida mutanen Macina.
Allah a za su ji insha Allah, gaggaishe da jama'a sosai.
To illa masha Allah, muna godiya.
Ah, masha Allah.
Allah rama faddal.
To, malami na gaba ya ce, "Assalamu alaikum Peace Ambassador, barka da wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi."
Na'am.
Ya ce Allah ya ƙara lafiya da ɗimbin dukiya mai albarka.
Amin.
Sako daga Sani Jalingo.
Na'am. To, fatan alkhairi yake nan.
Fatan alkhairi ya.
To alhamdulillah, muna godiya, muna gaida mutanen Jalingo. Muna kuma yi maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Sannan can Barka da shigowa dan uwa, da wa muke magana, daga ina?
Assalamu alaikum. Kana magana da Habibu Abubakar, mutumin Kano, mazaunin Kafancan.
To, mutumin Kano mazaunin Kafancan, to ya Kafancan?
Allah ma da lafiya kalau, alhamdulillah.
To alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Yanzu da malam. Muna ƙoƙari sosai sosai.
Alhamdulillah, ka taba samun kira ko sai yau?
A wannan kira na kusan na biyar ma kenan.
A ka dage kenan, kana ƙoƙari.
Gaskiya na samu kira sosai ma kuwa.
To Allah ya sa albarka, muna godiya, a gaida yan uwa da iyalai.
Sai wani mai guntun sako na gaisuwa.
To ni ma ina da saƙon gaisuwan, amma faɗi naka.
Ya ce, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Peace Ambassador, barka da dare. Sunana Sagiru Hamisu Gurbin Magarya, Jibiya Local Government ne a nan jihar Katsina."
To alhamdulillah, muna mashi fatan alkhairi, muna godiya. To akwai ta'aziyya na wani rishi da aka yi mana a birnin Makka, akwai Alhaji Mansur direban malam.
Ikon Allah.
Akwai direban Qur'ani, ka san muna da direban malam a Abrikos, muna da kuma direban Qur'ani a Makka.
A Saudiya.
Yawwa, shi Alhaji Mansur shine in naje aikin hajji ko umara, duk inda zan je shi yake kai ni a mota.
Gaskiya ne.
To mahaifinsa Allah ya marasuwa, muna fata Allah ya ji kansa.
Allah